Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu ta Mai Ɓarota TV. Kamar yadda muka saba gabatar da shirye-shiryenmu a cikin wannan shiri, yau ma muna ɗauke da wani sabon shiri mai suna raddi zuwa ga wani wanda ake kira ɗan tashan Bauchi. Eh, ana kiran shi ɗan tashan Bauchi, wanda yake neman suna, wanda yake neman shuhura, har yakan ɗauki littattafan Shehu Ibrahim ya mai ƙarya, har yana danganta cewa mu Tijjanawa 'yan faila Shehu Ibrahim littattafan da yake ɗagawa ba mu da su kuma ba mu san su ba. Har yana magana a cikin Fi Riyadit Tafsir, a cikin ainihin a cikin Suratul Ƙasasi yana kawo wata aya, har yana ɗagawa yana cewa mu ba mu karanta wannan wurin ba kuma ba mu sani ba. Wannan littafin nawa Fi Riyadit Tafsir na mallake shi yanzu fiye da shekara 7, fiye da shekara 7 na mallaki wannan littafi. Ina ganin na mallaki wannan littafi, idan bai zama lokaci ɗaya muka mallaka da Musa Asadus Sunnah ba, to na riga shi mallakan ma wannan littafin Fi Riyadit Tafsir, Malam Musa Asadus Sunnah na nan namu na garin Kaduna. To wannan ɗan tashan Bauchi ya ɗauko wani nukuɗa akan daidai ƙarƙashin fassarar ayar innaka la tahdi man ahbabta. Ya ta bindin ya ta shiririta a kai, kuma har yana tabbatar da cewa wai mu ba mu san wannan karatun ba ko ba mu da littafin ne ma. To bari in baka littattafai guda 12 a cikin littattafan Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa, idan baka da shi ka je ka nema. Wannan shine Fi Riyadit Tafsir kamar yadda muke gani, na ɗaya kenan. Wannan shine Asirul Akbaru, shi ma littafin Shehu Ibrahim ne, na biyu kenan. Wannan shine Addawawinu Sittu, shine diwanin Maulana Shehu Ibrahim Inyass, na uku kenan. Wannan shine Nurul Basari, na huɗu kenan. Zan baka 12 kai sai in dakatar maka da littattafan Shehu. Na huɗu kenan. Wannan shine Nujumul Huda, Nujumul Huda, na biyar kenan. Wannan shine Tabsiratul Anam, Tabsiratul Anam, na shida kenan. Wannan shine Nafahatul Maliki, na bakwai kenan. Wannan shine Rafa'ul Malam, Rafa'ul Malam, gashi wannan na takwas kenan. Wannan shine Maqamatuddin Salasun, na tara kenan. Wannan shine Sabilu Salam fi Ibqa'il Maqam. Wannan littafin gwamnatin Saudiya ce ma ta nemi Shehu Ibrahim yayi, kuma da yi aka yi watsi da littafin kowa, da wannan aka yi amfani wurin tabbatar da Maqam Ibrahim a inda yake. Na 10 kenan. Wannan shine Albayanu wat Tabyin ko Albayanu wat Tabyan, gashi na 11 kenan. Wannan shine wanda za mu karanta yanzu, shine Faidul Ahmadi, na 12. To mun fi ƙarfin mu Tijjanawa 'yan faila kace ba mu da littattafan Shehu Ibrahim. 70 ɗin nan da Shehu Ibrahim yayi, 75 za mu fito maka da su. To saboda haka kuskure ne kai ɗan tashan Bauchi ka rinka cewa wai mu Tijjanawa abin da ke cikin littattafan namu ma ba mu sani ba. Wannan Fi Riyadit Tafsir ina ga ka mallake shi kai bai wuce a irin wannan lokacin da ka fito jayayya, da ka fito neman suna ka mallake shi ba. Aƙalla ina da wannan littafin fiye da shekara 7 ko 8 baya da ya wuce. Yawwa, ba zan iya tabbatarwa ba tsakanin dan na san lokacin da Malam Musa Asadus Sunnah ya mallake nashi, to amma na manta ni na riga shi mallaka ko shi ya riga ni mallaka, amma kusan lokaci guda ne. To saboda haka a ƙarƙashin fassarar wannan aya, kowa ya sani malaman tafsiri na duniya suna kawo, in an kawo maganan aya, irin su Ibn Kasir, irin su Mai Ruhul Ma'ani, irin su Aisar Tafasir, irin su Safwatut Tafasir, irin su Tafsir Tabari, Tafsir Al-Qurtubi, irin su Tanwirul Miqbas min Tafsir Ibn Abbas, irin su Raddul Azhan, irin su Tafsir Jalalaini, ga su nan dai manya-manya, irin su Tafsir Shaukani. Kowanne in an zo magana akan wata aya, kowa yakan kawo ra'ayin malamai da fahimtar malaman duniya akan ainihin abin da wannan aya take nufi ko ma'anar wannan aya. To Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, bai kasance mutum mai wulaƙanta Ahlul Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan bawan Allah ya sharara ma Shehu Ibrahim ƙarya, ya ce Shehu Ibrahim ya zagi iyayen Annabi, wai ya zagi Abu Ɗalibi. La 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 la, hasha hasha hasha. Shehu Ibrahim ya wuce ya zagi iyayen manzo Allah. Mu kowa ya sani goborin kunya ne naku na Wahabiyawa kuke nema ku yi. Kowa ya san mu 'yan faila mu ne masu ba da kariya ga Ahlul Baiti, mu ne masu ba da kariya ga iyayen manzon Allah. Wannan ƙarya da ka zo ka sharara da kuma ka karanta karatu ka fassara shi da ra'ayinka. Daman Allah ya mana bayanin irin kuɗin tashan Bauchi, a tashawi kenan ko? Eh, ba a tanshawi ba, a tashawi, ma'ana ɗan tasha.
Allah ya gaya mana ku ne irin mutanen da yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, masu canza kalmomi ga inda Allah ya aje su sai su canza, liyashtaru bihi thamanan qalila, dan su ansa wani abu na duniya ɗan kaɗan, ƙurallen duniya. To saboda hakan nan wannan ƙarya kake yi ma Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim bai faɗa haka ba, kuma ka canza magana ne, kuma ba wai jahilai ba ne kawai suke a faɗin duniya ballantana ka ruɗe su. A'a, idan ka zo ka shara da ƙarya kamar yadda Alkanawi yake shara da ƙarya, wanda ya neme ni mu yi muƙabala da shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Mu burinmu ba muƙabala ba, burinmu shiryar da al'umma. A ya nasu kallo hazala waqfu Muhammadan wa illa tarawni addara jadda bara'i. Na gaya mai ni ba zan yi muƙabala da shi ba, sai dai in yayi ma Shehu Tijjani ƙarya, ya ma Shehu Ibrahim ƙarya, to zan zo in warware ƙaryar da ya, kamar yadda insha Allah wannan littafi Sabilu Salam fi Ibqa'il Maqam, Allah yadda zan zo in sanya shi in karanta ma duniya abin da ke cikin wannan littafi domin a ƙaru. Kuma zan zo in warware ƙarerake da Alkanawi yake yi a cikin Jawahirul Ma'ani, a cikin wannan littafi Albayan wa Tibyin an Tijaniya wa Tijaniyin na Shehu Ibrahim insha Allah Rabbi. Wanda a cikin Jawahirul Ma'ani akwai Jawahirul Ma'ani na Shehu Tijjani, akwai Jawahirul Ma'ani wanda kuma Wahabiyawa suka je suka buga, suka sanya wasu abubuwa, suka cire waɗansu abubuwa a ainihin a Talmuda. Shi ma duk za mu zo mu yi bayani. To su Alkanawi suna ɗauko wancan Jawahirul Ma'ani da iyayensu suka je suka buga ne ba don kai ba, saboda su ɓata ɗariƙar Shehu Ahmad Tijjani. Mu kuma za mu zo muku da Jawahirul Ma'ani na gaskiya wanda Shehu Ibrahim ya fitar da shi a gidansa, wanda duk abin da ke cikinsa bai saba ma addinin Musulunci ba. Domin Shehu Tijjani cewa yayi, "Idza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i." Ni Tijjani in kun ji na faɗa abu, ku auna shi da ma'aunin shari'a. In kun ji yayi daidai da shari'a ku ɗauka, in kun ji bai daidai da shari'a ba ku watsar. To kai ɗan tashan Bauchi, bari in karanta maka gajiyar da Shehu Ibrahim ke daraja manzon Allah, gajiyar da Shehu Ibrahim ke daraja tsatsan manzon Allah da kakannin manzon Allah. Gashi ka duba cikin littafin Faidul Ahmadi, zaka ji inda Shehu Ibrahim ya kawo ke cewa, "Summa lam yazal nuruhu," sannan hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba, yantaqilu min al-aslabi, yana ciruwa daga tsatso a bahiratin mai tsarki, min Adama, daga Sayyidina Adamu baban halitta, Abul bashari, mifdalu Adamu tahtahu bi auladihi durran yaluzi bihi haina, in ji Barhamu. Yake cewa ila Shisin, izuwa Annabi Shisu, ila Idrisa, izuwa Annabi Idrisu, ila Ibrahim al-Khalili, izuwa ga Annabi Ibrahim al-Khalil, ila Isma'ila, izuwa Annabi Isma'il, ila al-arhami zakiya, izuwa ainihin mahaifa mai tsarki, lam taqa lahu ummuhu fi zina qaddu, mahaifiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba taɓa aikata alfasha ba, wala ataraha, bai taɓa bujirowa a gare ta ba, ma ya ataril jahiliya, abin da yake bujirowa a bisa jahilan farko, maman manzon Allah ba ta taɓa haka ba. Min Adama, tun daga Annabi Adamu, ila abihi Abdullahi dahiran, zuwa ainihin babansa Abdullahi. Wannan kuma Allah ya yi ne tathiran lahu sallallahu alaihi wasallam, saboda ya tsarkake manzon Allah. Duka dangin manzon Allah tun daga kan Annabi Adamu har izuwa babansa, babu mutumin banza. Waɗannan yayyin baban nasa su Abu Ɗalibin dukkansu, Abu Ɗalibin akwai littafi kwanaki na karanta a wanda malaman duniya suka yi magana akan Abu Ɗalibin. Daman shi Abu Ɗalibin akwai saɓanin malamai akan ainihin musuluntansa. Waɗansu suna da tabbacin cewa ya musulunta, waɗansu kuma suna cewa Abu Ɗalibin ya rasu bai musulunta ba. To saboda haka za mu karanta muku ra'ayoyin malamai akan rasuwan Abu Ɗalibin. Hatta a cikin wannan littafi da muke gani, gashi littafi ne na Wahabiyawa, sunan shi ma kaga Al-Aqida Lissafi Salif Thanawi. An yi shi ne saboda a koyar da 'yan SS3 ɓangaren Larabci, shi ake sa musu a ɓangaren aƙida. To a cikin wannan littafi zaka gani gashi ne inda na ja layi, gashi zaka gani ce shafa'atuhu sallallahu alaihi wasallam fi ba'dil kuffar. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai cece ma wasu shashin kafirai. In ji wannan Wahabiyawan suka ce zai cece wasu shashin kafirai. A cikin shashin kafiran da zai ceta sai ya ce wahiya kasatun bi ammi Abi Ɗalibin. Lalle Annabi Muhammad zai cece kakansa gobe zai cece ainihin kawunsa, ma'ana wan babansa Abu Ɗalibin ran alkiyama, zai tabbatar da cewa shi ɗan aljanna ne. To wannan fahimta ne na malamai. Za a iya samu a ɓangaren sufiya, ahli sunna sufiya, wanda suka tafi akan Abu Ɗalibin ya musulunta ko ɗan aljanna ne. Za a iya samun kuma waɗansu a'a, a ganin su, a fahimtansu, Abu Ɗalibin ya rasu ba akan addinin Musulunci ba, misali ba ɗan aljanna ba ne. Hakan nan a halin sunna za a iya samun wannan ainihin saɓani ne na malamai wanda ya tabbata cewa haka yana faruwa. To saboda haka Shehu Ibrahim ba yana nuna cewa Abu Ɗalibin ya mutu akan addinin kafirci ba ne, hasha, Shehu Ibrahim ba haka yake nufi ba. Shehu Ibrahim yana kawo ra'ayoyin malamai ne, yana kawo ra'ayoyin malamai kamar yadda malaman tafsirin an zo bayani a kwatankwacin irin waɗannan ayoyi suna kawo ra'ayoyin malamai, a ƙarshe sai a ce to magana kaza ita ce rajihi, ita ce mafi inganci. To da yake wannan ɗan tashan Baucin maƙiyin addini ne kuma mara adalci ne, to kaga yana zuwa sai dangana ma Shehu Ibrahim wannan magana kai tsaye saboda tsabagen rashin jahilci, saboda tsabagen jahilci da kuma tsabagen rashin adalci. To saboda haka muna so ka sani ya kai ɗan tashan Bauchi, ɗan neman suna, wanda ka fito neman suna, wanda ka fito neman abinci, muna so mu sanar da kai cewa ka sani Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kada dan kana kin mutane kuma ka ki musu adalci. Allah ya ce kai adalci, domin adalci shine mafi kusa da ainihin tsoron Allah. Duk abin da za ka yi, ka yi adalci. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to ya faɗi alkhairi ko kuma ya shiru. Kama shi Ibrahim ƙarya, kuma ran alkiyama Allah sai ya tsayar da kai, ya yi muku shari'a da Shehu Ibrahim Inyas. Shehu Ibrahim masoyin Annabi ne. Shehu Ibrahim bai taɓa wulaƙanta jikokin manzo Allah ba. Shehu Ibrahim bai taɓa wulaƙanta iyayen manzo Allah ba. Shehu Ibrahim difa'i yake bayarwa, ma'ana kariya yake bayarwa wa iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kariya yake ba wa iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To mun ji dai yadda ka shara da ƙarya, kuma mun kawo a cikin littafin Shehu matsayin Shehu akan iyayen Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yanzu duniya ta tabbatar da me? Ta tabbatar da ƙaryanka, ɗan tashan Bauchi. Saboda haka ƴan uwa, duk abin da kuka ji wannan maƙaryaci ya zo ya karanta, wallahi ƙarya yake ba Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya wuce ya dangana ainihin wannan munanan kalamai ga iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga littafin da nake nema. To yanzu a cikin wannan littafi kun gan shi, kun gan shi ko? Asnal Madalibi fi Najati Abi Dalibi. A cikin wannan littafin gabaki ɗaya malamin da ya wannan littafi shine a Sheikh Al-Allama wal Hibrul Fahama Far'u Shajarat Zakiya Maulana Ahmad bin Zaini Dahlan, wanda Sheikhul Ulama al-A'lam bi baladillahi al-Haram. Asalin shi Balarabe ne, ɗan garin Makka kusa da Ka'aba, ɗaya daga cikin almajiran Sheikh Alawi Al-Maliki, wanda kuma jikan manzalla ne sallallahu alaihi wasallam. Shine wannan littafi, shi kuma ya kawo hujjojinsa da dama akan cewa lalle Abu Ɗalibin ya ma musulunta kuma ɗan aljanna ne. To ba ka ji ka rinka ainihin maganganu da san ranka ba, a'a, shi addini na ilimi ne, addini na ilimi ne. Kuma addini duk baka isa ka danganta wani da ainihin wuta ba har sai ka kawo hujjanka, aya da hadisi. Al-isnadu min ad-dini, walau al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a. To bari ku ji abin da wannan ɗan tashan Bauchi ya karanta a cikin Firiya da Tafsir a ƙarƙashin fassarar ayar innaka la tahdi man ahbabta a cikin Suratul Qasasi. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa, sai Shehu Ibrahim ya ce nazalat hazihi al-ayatu, wannan aya ta sauka fi hirsin Nabi sallallahu alaihi wasallam, a bisa kwaɗayin manzon Allah ala imani ammihi Abi Talib, a bisa yana son yana kwaɗayin imanin ainihin wan babansa shine Abu Ɗalibin. Kana Abu Ɗalibin yuhibbun nabiyya, Abu Ɗalibin ya kasance yana son manzon Allah, wa hamahu, yana kiyaye shi ya bashi kariya, min kuffari Quraish, ai min aza kuffari Quraish. Akwai abin da ake cewa ijazu hasfin a wurin malaman balaga a nan, daga cutarwan ijazu hasfin kenan, daga cutarwan mutanen Qurayshawa, kafiran Qurayshawa, muddata hayatihi, tsawon rayuwarsa. Wa madahahu, Abu Ɗalibin ya yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tabbas ya yabi manzo Allah. Ga ma baitocin da ainihin Abu Ɗalibin, Allah ya ƙara masa rahama, Allah ya ƙara masa ya daima manzon Allah, ya ce wallahi lam yasulu ilayka bi jam'ihim hatta uwasida fi turabi da fina fasda bi amrika ma alayka gadadatan wabshir bizalika wabshir bizaka wa qarra minka uyuna ودعوتني وعلمت أنك ناسه ولقد دعوت وكنت سم أمينا ولقد علمت بأن دين محمد من خير أديان البرية دينا. Wannan shine mutafa'ilun mutafa'ilun mutafa, shi ake cewa baharul kamili.
A ka'idan ilmul arud wal qawafi ko ilmul arud wal qafiya, shi ake cewa baharul kamili, shine mutafa'ilun mutafa'ilun mutafa'ilun, wanda Yusuf Nabahani ya waƙa sa ta sallu alaihi wa sallimu taslima. Abu Ɗalibin ya ce wallahi da Allah na rantse, lam yasulu ilaika, kafirai ba za su iso gare ka ba, bi jami'ihim, da taron su, in basu ba zai yiwu ba, hatta uwassida, wallahi har sai an birne ni, fitturabi, a cikin ƙasa, dufina, an turɓa yadda ni a cikin, an rufe ni a cikin ƙasa, in dai har zan bari a zo a cutar da kai. Fasda bi amrika, ka zartar da al'amarinka, ma alaika gadadatun, baka da wani aibu. In an ce gabada shine aibu. Wabshir bi zaka, kayi bishara da wannan addinin. Wa qarraminka uyuna, ka sanya idanuwanka ya Rasulallah. Wannan su ne waƙoƙi da Abu Ɗalib ya ba manzo Allah. Yace wa da autani ya Rasulallah, ni Abu Ɗalibin ka kira ni, wa alimtu annaka nasihi, kuma na san lalle kai mai mun nasiha ne. Walaqad da auta, haƙiƙa ka kira ni, wa kunta samma amina, a can alƙiyama ma amintacce ne kai ya Rasulallah. Sai ce walaqad alimtu, haƙiƙa na sani, bi anna dina Muhammadin, lalle addinin Annabi Muhammadu, min kairi adyanil bariyati, shine mafi alkhairin addinin halitta, dina wajen addini. Addinin manzala sallam ya fi kowane addini zama addini. To a nan ma ya tabbatar da Abu Ɗalibin ya yarda da addinin manzo Allah. To shi sa shi wannan malami sai ya kafa hujja.